Masu kallonmu, barka da warhaka. Ƙididdigar da gwamnatin ƙasar Sin ta fitar ta nuna cewa a bana yawan hatsin da aka yi girbi a lokacin kaka da aka saya ya zarce tan miliyan 200, adadin da ya ƙaru da tan miliyan 32 idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara, kuma hakan ya sa adadin ya kai matsayin ƙoli a tarihi.
Hukumar adana hatsi da kayayyakin buƙata ta ƙasar Sin ta ce a bana an fara sayar da hatsin da aka yi girbi a lokacin kaka tun da wuri, kuma ingancinsa na da kyau sosai. Bayan zuwan lokacin sayan hatsi, manoman ƙasar Sin sun sayar da hatsin da suka girba cikin himma da ƙwazo, kuma kamfanonin ƙasar Sin sun ƙarfafa aikin sayan hatsin, lamarin da ya sa aka gama aikin sayan hatsin da wuri idan aka kwatanta da na makamancin lokaci na bara. A halin yanzu ana daf da bikin sabuwar shekara da bikin bazara bisa kalandar gargajiyar Sinawa. Shi yasa hukumomin da abin ya shafa suka bayyana cewa cinikayyar hatsi za ta ci gaba da ƙaruwa. A sa'i ɗaya kuma, wannan sakamako zai ba da taimako ga aikin tsara shirin samar da hatsi tare da tabbatar da isasshen hatsi da man girki da kuma daidaituwar farashinsu a lokacin bukukuwan.